Ina horon mu, ya 'yan uwana, mu zama masu yaƙini da samuwar Allah, mu zama masu yaƙini da kuma ittila'in Allah akan abin da muke, cewa Allah ya san me muke yi, kuma mu tuba, mu gyara halayenmu, mu nemi ya yafe mana. Wallahi da muna ɗaukar wa'azi irin wannan da an gyaru. A ce kowa a duk lokacin da zai abu ya tsaya kyam, ya yi tsan da zuciyarsa, ya tuno shin Allah ya yarda da wannan abun ko bai yarda da shi, Allah ya amince da wannan ko bai amince. In bai amince ba, ka samu yaƙini a zuciyarka cewa yana fa ganinka, to dan Allah ka ji kunyar sa mana, kar ka aikata. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsawa akan almujahirin? Su wane ne almujahirin? Da ya ce kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Al'umma ta dukkanin su Allah zai tsare su, shine mu'afa. Allah zai tsare su, suna cikin kiyayewar Allah, kuma akwai ƙofa ta su tuba su dawo kan hanya. Sai ce illal mujahirin, banda masu bayyanawa, wanda baya jin komai ma. Yanzu kun ga fa muna zancen waɗanda suke tsoron bayyanawa ne, suke ɓuya, suke laifi. Ku ga ƙarfin wa'azin da Allah ya. To ina ga wanda kuma ba sa tsoron mutanen ma, ba su damu a gani ba, wasu ma so suke a gani. Wani a ɗakin ma zai yi abinsa shi kaɗai kuma ya sa duniya ta gani, kamar masu wannan harkar ta TikTok. Wani in aka ba shi labari shekara 5 kawai da ta gabata ko 10 cewa a cikin al'ummar musulmi za a samu 'yar musulmi, 'ya ta musulmi, ta ɓuya a ɗaki, ta ɗau tsiraicinta, ta ɗora wa duniya, mutum biliyan nawa su ga wannan abu, kuma ba zai gogu ba har abada, har ƙiyama, in dai ba wata mu'ujiza da za ta zo daga Ubangiji Allah ya destroying komai na duniya, shine wannan abun zai ɓata. Amma duk abin da ka aika ɗin nan ko ka sa a cloud ɗin nan fa yana nan, you can delete it from your phone, amma kuma ba za a yi deleting a can inda source ɗin yake ba. To ko dan wannan a ce a gitto maka shi wata rana, a nuno maka a waya cewa an san me kake yi, ko dan wannan ai ka gudu, ba za ka aikata ba. To ballantana a ce mutum sha'awa yake wai a gani. Wani in ka ce masa shekara 5 da suka gabata za a ga saurayi a birnin kudu ya riƙe suna hannu da hannu cikin da shi da wata, sawa'un bai damu ba, an san ba matarsa ba ce ko matarsa, wani zai ce maka wallahi wannan ba zai yiwu ba. Amma yanzu fa muna sakaci da alaƙa tsakanin maza da mata ɗin nan, mun ɗauka wani abu ne mai sauƙi saboda an samu hanyar haɗuwa ta waya, za a faɗi abin da ake tsammanin har abada wai ba wanda zai sani, alhali kuwa ko a duniyar za a iya sani. To mutum a ce bai ma damu ba, ba ruwansa, ya aikata da kansa, ya nuna, har ma yana jin zafi in an yi wa'azi a kansa, wai sai a nuno hotonsa gashi nan da bidiyo yana kallon wai ana magana a kansa. Eh ɗin ku yi sai mun ci gaba, ko ba haka kuke gani ba? Allahu akbar. Kai ka ɗauka kai ne ɗan sandan a madadin Ubangiji, wallahi ba ruwan kowa da kai. Go and do what you think you can do. Ka je kai tai. Mutuwa ce akwai, haɗuwa da Allah tabbas, babu inda mutum zai iya ɓuya. In ganinka wanda ya dame ka shine malami mai wa'azi, malami tunda dai ba sunanka ya kira ba, ka bar shi in yi wa'azinsa ya samu ladansa, in ba dan Allah ya ma Allah ba zai ba shi ladan ba. Amma kai ɗin ka gane cewa tausayinka ake so ake ka daina.